أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo ayyuka waɗanda ke da alaƙa da watanni uku masu daraja, watan Rajab, watan Sha'ban da watan Ramadan, wanda a cikinsa akwai ayyuka masu yawa da suka zo daga ruwayoyi daga masumai alaihimussalam, wanda ƙoƙarinmu shine mu kawo ayyuka da suke da alaƙa da waɗannan watanni domin amfana da samun kanmu cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ma falala ya kuma shigar da mu cikin ƙofa nasa na rahama da ya buɗe a cikin waɗannan watanni masu girma. Kamar yadda al'adan shirin yake kasancewa a koda yaushe, mukan fara da abin da ya shafi salloli da ake a cikin darare a wannan watanni ɗin, wanda kuma muna cikin magana akan abin da ya shafi watan Sha'ban, wanda a shirin da ya gabata mun kawo sallah da ake yi a dare na 11. A wannan da yardan Allah za mu kawo sallah da ake a dare na 12, sannan kuma sai mu yi duba zuwa ga wasu ma'anoni ko wasu fa'idoji da suke cikin munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da kuma koyarwansu na addini baki ɗaya. A dare na 12, ruwaya ya zo cewa faman salla fi lailati thaniya ashara, wanda ya yi sallah a dare na 12, ithnata ashara, a raka'a 12, wato dare ne na 12 kuma za a yi salloli raka'a 12. Akan fara bilhamdi da suratul Fatiha, a karanta suratul Fatiha, sannan sai a karanta wattakathuri, sai kuma alhakumut takathur, shi kuma ana karantawa kafa 10. Kamar yadda muka faɗi, sallah na dare na 12 salloli ne raka'a ko raka'o'i 12. Wannan raka'o'i 12n akan yi su kamar haka: akan karanta Fatiha, sannan sai a karanta suratul Takathur kafa 10. Wannan shine yanayin yadda ake wannan sallah. Wasu falaloli ne aka ambata dangane da waɗannan salloli ɗin. Ya zo a ruwaya cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa zunubai na shekaru 40. Kaga ga wanda bai shekara 40 ɗin ba, zai zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa dai duk zunubansa. Sannan ya ɗaga darajansa daraja 1000, sannan mala'iku daraja 40,000, sannan mala'iku 40 za su nema masa gafara, kuma za a ba shi lada kamar wanda yake ya samu yin aiki na tsayuwa da daren Lailatul Qadr. Wannan shine kaɗan daga ko kuma falala daga falaloli da aka ambata na wannan sallah a wannan dare na 12. Kamar yadda muka ambata, ana yin sallan ne raka'o'i 12, Fatiha ɗaya, sai suratul Takathur kafa 10. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan falala da ke cikin wannan sallah ya sada mu da shi, kamar yadda kullum fatanmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da buɗe mana ƙofofi na rahamansa, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Wannan dangane da abin da ya shafi sallah na ranar ko dare na 12. Mun zo gaba da muke magana akan abin da ya shafi munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda yake faɗa mana ko kuma yake koya mana yadda za mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan munajati ɗin, da faɗinsa cewa ya Ubangiji, ta yaya zan cire tsammani daga samun rahamanka alhanin tun a duniya wannan rahama ɗin naka yana nan. Kuma mun kai ƙara da gaban da yake cewa ya Ubangiji, ka suturta aibobina, ka suturta zunubaina, ka suturta laifuffukana a wannan duniya ɗin da muke ciki. To amma a lokacin da na fi buƙatan shi shine a lahira, inda muka yi ishara da cewa duk aibinka da aka suturta maka a nan, idan har baka samu an suturta maka shi a lahira ba, To wannan shine babban hasara. Don haka a lokacin da kake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ba ma ka roƙe shi ba ya suturta ayyukanka masu yawa a duniyan nan, wanda inda mutane za su san shi, ƙila kallon da za su yi maka na daban ne. Kowannen muna da nashi irin zunubai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ƙara riƙo da hannunmu a wurin kauce ma yin ayyuka na zunubi, ya kuma ƙara mana rahama da buɗe ƙofofin rahaman shi gare mu ba tare da ya kulle su ba. Mun kai ga wannan gaba ɗin, za mu ƙara da gaba na gaba ko kuma wani fa'ida ɗin na gaba da ke cikin wannan munajati ɗin, inda al'imam alaihi salam yana cewa: ilahi, ya Ubangiji, qad ahsanta ilayya, haƙiƙa ka kyautata a gare ni, izlam tuzhirha li ahadin, a yayin da ka kyautata a gare ni ko baka bayyanar da shi ga wani ba. Akwai lokacin da za bawa ko mu cikin mutane za mu yi ƙila kyauta ko za mu yi wani abu, mukan bayyanar da shi wani lokaci, wani lokaci kuma mukan ɓoye shi daidai da hikima da yake cikin wannan kyauta ɗin. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki akwai kyaututtuka da ya yi ma bayi. Wannan kyaututtukan akwai wanda ya bayyanar da su, akwai wanda mene bai bayyanar da su ba. To shine yake cewa: ya Ubangiji, ka kyautata min kuma ba tare da ka bayyanar da wannan abubuwan da ka kyautata min ɗin ba. Li ahadin min ibadika, baka bayyana ma wani daga cikin bayinka ba, as-salihin na ƙwarai. Sai ya ce to kuma ya Ubangiji, kada ka fala tafdahni, ya Ubangiji, kada ka tona min asiri, kar ka bayyanar da wannan ɗin yawmal qiyamati, a ranar ƙiyama, ala ru'usil ashhad, a lokacin da mutane idanuwa tun daga mutanen farko da na ƙarshe suna nan. Wato a nan abubuwan da za mu ƙara fahimta kuma mu ƙara la'akari da shi shine yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke abubuwan shi, abubuwa kyaututtuka da yawa da baye-baye da ya ba mu, wasu bai bayyanar ma mutane ba, wasu kuma suna nan a bayyane. To don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki har ran ƙiyama ma ya zamo wannan kyautan yana tare da mu, kada ya yanke. Kuma sannan wanda ya zamo bai bayyanar da shi ga wani ba, ya zamo ɗin wani bai sani ba, wanda kuma ya bayyanar to ya zamo yana sani ɗin. Sannan akwai gaba da yake cewa: ya Ubangiji, ina roƙonka, ilahi fasurrani biliqa'ika, ka faranta min rai da haɗuwa da kai, da samun saduwa da kai, ya Allah Maɗaukakin Sarki. Yauma taqdi fihi baina ibadika, a ranar da zai zamo bayin Allah Maɗaukakin Sarki, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ke haɗuwa da bayinsa, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ke rahama ga bayinsa, ya Ubangiji, in zamo cikin waɗannan wanda ka yi rahama gare su, in zamo cikin waɗannan wanda za su amfana da ƙofofin rahamanka. Sannan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cewa: ilahi a i'tizari ilaika, ina neman yafiya daga gare ka, ina neman afuwa daga gare ka, ina neman uzuri daga gare ka. Kuma wannan irin uzurin shine uzuri wanda ke neman uzuri ɗin bai yiwuwa in aka ce ba amshi uzurin shi ba, to zai zamo ya samu tawaya, ya samu taɓewa. To wato kaga wannan yana ƙara nuna mana cewa uzuri na hakika kuma wanda ya kamata ka nemi uzuri a wurin shi shine Allah Maɗaukakin Sarki. To shine yake cewa: ya Ubangiji, ina roƙo ka anshi uzuri na, kai ne a mafi karamci a wurin karɓan uzuri. Wato nan wasu sifofin Allah Maɗaukakin Sarki ne wanda kamar yadda muka yi ishara a can baya cewa sau da yawa a'imma alaihimus salam in suka tashi ba sa fara tambaya sai sun yi kirari, sun ambaci wasu sifofi na Allah Maɗaukakin Sarki, sun koɗa shi, sannan sai su ce to ya Ubangiji, ga abin da muke buƙata. To kuma mai karamci ko a duniya idan bayan ka yi mishi irin wannan to yakan ƙoƙari ya biya maka bukatunka. Ina ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shine mafi karamcin masu karamci kuma mafi yafiyan masu yafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mu ma a wannan gaba ɗin ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta mana, ya kuma amsa addu'o'inmu baki ɗaya, ya zamto ya sanya mu cikin wanda yake ‘yantarwa a cikin waɗannan watanni, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka.
Za mu tsaya a nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Kafin da nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.